Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 2 ga watan Jumada al'akhira, shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 4 ga watan Disambar shekara 2024, shekara ta miladiya. To kamar da muka saba cikin irin wannan dare, muna karanta wani littafi a Risala na Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma wa taqabbal. Za mu samu babi na 35, shine babun fil wasaya wal mudabbar wal mukatab wal mu'taq wa ummul walad wal wala. Babi ne ya ƙunshi wasiya da kuma mudabbar, shine bawan da mutum ya yi alwashin cewa in ya mutu shi kenan ya yantu. Wal mukatab, wanda aka yi mukataba da shi, aka rubuta mishi wani haraji da zai biya ko wani abu da zai biya a yanta shi. Wal mu'taq, wanda kuma aka yanta. Wa ummul walad, haka nan kuma baiwa wanda sayyidinta wato yana takinta. Walwala, sannan kuma wala'i yana zuwa ga waye ne. Shine fara wannan babi, ya ce wa yahiqqu ala man lahu ma yusi fihi an yu'idda wasiyatahu wala wasiyata liwarith. Wa yahiqqu, wato yana zama haƙƙi, ala man lahu ma yusi fihi, ga wanda yake yana da abin da zai yi wasiya a cikin shi, an yu'idda wasiyatahu, ya shirya wasiyar shi wato kafin ajali ya zo mishi. An yu'idda wasiyatahu, yani yuhayya, ya shirya ta, gyara ta, wasiyatahu, wa yashhadu alaiha, a sharhin nake karanta, wa yashhadu alaiha, kuma ya kawo shaidu su sani. Fa illam yashhad alaiha fa hiya batil. Amma in bi shaidu, to wannan wasiya ba ta yi ba. Walau wujidat bi khatihi, ko da an same ta ga ta rubuci da hannun shi, illa an yaqula ma wajadtum bi khatti yadi fa anfidhuhu fa innahu yunfadh. Amma inda ya rubuta ce ga wannan wasiya, wasiya ta ce duk abin da kuka gani da rubutuna to ku aiwatar da shi, to shine za a aiwatar. Amma kawai wasiya aka gani ce na yi wasiya wani wani a bashi kaza, shine will da suke magana na Turawa. Su ba sa inheritance, sai suna will. Shi yasa babu gado tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, babu gado. Amma in mutum yana da uba wanda yake ba musulmi ba, sai ya yi will, ya yi wasiya a bashi, in an bashi kun ga ba gado ya ce ba, wasiya ce. La wasiyata li warithin. Hiya batilatun walau wajada bi khatihi illa an yaqula ma wajadtum. Duk abin da kuka samu ya rubuta cikin takaddan bi khatti yadi, da rubutun hannuna, fa anfizu, to ku aiwatar da shi, fa innahu yunfadh. Wala arada bi qawlihi wala ko wala wasiyata li warithin. Haka nan kuma babu wasiya li warith, nafi as-sihha aw arada annahi al-mudhhab annahu laysat bisahiha. Wato ba a yi ma wanda ke gado wasiya. Ana yin wasiya, wanda ke da wasiya kada ya kwana biyu, dare biyu ko uku ba ta kasance wasiyar shi rubuce a hannun shi ba, dan bai san yaushe ajali zai zo mishi ba. Mutum ya rubuta ga wasiya ta game da kaza da kaza da kaza, ya yi shaidu a kanta, sannan za a karɓe ta. Amma in yi wasiya kawai ya rubuta ya ajiye ba shaidu, ba za a karɓe ta ba. Sai dai in a cikin wasiyar ya ce duk wanda ya samu wannan wasiya ta da rubutun hannuna ɗin nan a aiwatar mun da ita, ta sai a aiwatar mishi da shi.
In ya sa aka yi printing ya yi signing ɗin shi ba?
Eh, shi ma ya signing, kuma shaidu suka yi signing. Eh.
A wai shi kaɗai?
Eh, to sai a rubuta a rubutun cewa wannan wasiya na rubuta ta ne da sa hannuna a ƙasa, saboda haka wanda ya same ta don Allah ya aiwatar mun da ita. Sai an ambaci izini, ba kawai a wasaitu li fulan kaza wa kaza wa kaza ba, shikenan. Eh.
Mutum da zai ce in ya mutu Ba ɗan shi kaza ba ko matar shi.
Duk wanda zai gadon shi, duk wanda zai gadon shi bai da haƙƙi mai wasiya.
Na kuma kalla nan mutum sai ya haɗa biyu, ko idan ya sa shaidu kawai ya ce in ya mutu ya tara mutane ya gaya musu abu kaza kaza a ba wani, ko sai an haɗa da rubutu ya zama ga.
A in akwai shaidu ai ko da baki yayi, in dai akwai shaidu biyu adilai a gaban wani ya ce wannan mota kaza na yi wasiya na ba wani, wannan kaza gida na yi wasiya na ba waye, akwai shaidu, amma ya kasance wanan nan bai cikin masu gadon shi. Shine la wasiyata liwarithin.
Malam, mutum yana da mahaifiya, ta ce ga wani mai haka in ta rasu, kamar misali gida ta ce na ba wa in na rasu wani gidan wani gidan nan ne.
‘Ya'yanta nawa?
Tana da 'ya'ya da yawa.
Sai ta ware wani.
Eh.
Ta ce in na rasu na ba wani.
Eh.
Bai karɓe bai ba. Sai a raba magada. Don la wasiyata liwarith. Kuma inda ma shi kaɗai ne tare da ita haka nan, me amfanin wasiya tunda Allah zai bashi? To wal wasaya kharijatun min ath-thuluth. Ita kuma wasiyar nan da ake a bawa ne kaza, a bawa ne kaza, wanda ba su gado, ita kuma sai a raba dukiyar mutum kashi uku, sai daga kashi ɗaya cikin uku wasiya. In ya zama wasiyar za ta cinye 1/3, to nan za a tsaya, sauran da magada ne, ba za a aiwatar da wasiya ba. Wa yuraddu ma zada alaihi, saboda haka abin da wasiyar da ta kai ta wuce sulusi za a mayar da ita, ma zada alaihi, illa an yujizahu alwaratha, sai dai wanda za su yi gado suka ce a'a, tun da babanmu ya yi wasiya a bashi kuma ta wuce sulusi a bashi. Kun ga nan masu gadon ne suka bayar, ba wasiyar ba.
Akan makalla nan ko da wajen amfanin al'umma ne, kamar filin masallaci ko makaranta ko makabarta, ya ce ya ba da, kuma sai aka zo wasiyyan ya wuce 1/3.
Ba za a yi ba, na magada ne. Sai dai magada sun ce to mun yarda tunda masallaci za a yi, mu ma ga namu taimako. Saboda ka wasiya ba ta wuce 1/3 na dukiya. Wal itqu bi ainihi mubadda alaiha. To in kuma mutum yana da bayi kuma yayi wasiya, ga bayi ga wasiya, yayi wasiya da gidan shi da abubuwa da gonaki da sauransu, sannan kuma ya ce yana da bawan da zai yanta mishi bawa, to za a fara da yanta bayin akan wasiya. Domin yanta bayi ya fi wasiya ƙarfi, shine mubadda, za a fara da shi akan wasiya, alaiha ne akan wasiya. Wal mudabbar fi sihhati mubadda'un ala ma fi al marad. Al mudabbar shine mutumin yana da bayi ya ce in ya mutu to sun yantu. Wanda ya ce in ya mutu sun yantu fi sihha, lokacin da yana da lafiyar shi, su ake farawa ala ma fil marad, akan wanda yake in yana cikin ciwo ya kama shi, to yan bayan mudabbar na abun nan, domin in ya mutu za a duba a gani shin sun kai thuluth, in ya wuce thuluth sai ku duke shi, ba za a yi ba.
Su bayan masu lafiya su za a
Lokaci a'a, lokacin da yake cikin lafiyar shi ya yi tadbiri, ya ce bayi kaza wane da wane kaza bayan mutuwa shi yantattu ne, ka shi ne mudabbar.
Su ba wasiya ba ne.
Eh?
Na ce su ba kaman ba za a kalli sulusi ba kenan.
A cikin kamar wasiya ne ai.
Su wanda yake cikin lafiya.
Su siya kenan dama su.
Lokacin da yake cikin lafiya, sannan kuma ga wa'ansu ya yi su lokacin da ba lafiya, to da wa za a fara yantawa? Wanda ake cikin lafiya su za a fara yantawa, sai in sun cika, in ya akwai gurbi, sannan a yi da ba sa sannan cikin lafiya, domin me? Kada ya haramta ma mutane min itqin wa ghairihi, na yantawa da sauran shi. Wa ala ma farrata fihi min az-zakati fa awsa bihi. To shi wannan bawan Allah ya yi shekaru bai biya zakka ba, ya yi sakaci, farrata fihi yani ya sakaci min az-zaka, Sai fa ausa bi, sai ce to in na mutu akwai shekara da kaza, shekara da kaza, gaskiya ban biya zakka ba, don Allah ko biya mu. Fa inna zalika fi thuluthihi mubadda'un ala alwasaya. To za a fara da fitan mai da zakka amma cikin thuluth ɗin nan kafin a yi wasiya. In kuma thuluth ɗin nan bai biya zakkan ba, to ba an kare ma wancan bayan Allah zakka, saboda ka tafi lahira da zunubin zakka. Wa amruhu ila Allah, bai biya zakka ba, ya biya can. Ba wasa ba ne. Abubakar ke cewa shi ba zai raba wanda ya bar sallah da zakka ba, wanda bai ba da zakka zai yaƙe shi, yaƙi fa, ko da za ka kashe shi a karɓe ta. Kun ga da ana haka, wallahi da ana zaune lafiya. Aka ya ce dukkan ku masu rauni ne a wurina, sai na karɓi haƙƙin mai rauni daga mai ƙarfi. Kun ga musulunci masu ƙarfin ne ake tatsewa su fitar da haƙƙin Allah na zakka a bawa masu. Shi ne musulunci. Saboda haka ana zaune lafiya, ba mai shi ba wanda ya rasa. To yanzu a tatse mai ƙarfin, a tatse mara ƙarfi, duka abi a tatse. Eh? Sannan kuma abun nan makas shine ushur da ake ɗorawa kan kayan tijara. Yanzu kamar wannan wayan nan da aka shigo da ita, an biya haraji ko? To in daular musulmi ne, wani haraji kuma za ka ɗauka wani mutum? Me yi? Shi ne manzo a hadith yake cewa la yadkhulul janna sahibu maksin. Duk mai bi yana karɓan kuɗi daga hannun masu fatauci ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa ga kamar da ƙasar su da Arabiya, na san ba sa sa da riba akan dukiya. Komai shigowa ke kyauta, komai zaka shigo da shi gashi nan kyauta. Amma yanzu Allahu a'lam, komai na iya me? Komai na iya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha take da cikin addu'an da yake yawaita yi shine ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala al-iman. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, ka tabbatar da zukatanmu, domin mutum zai iya juyawa. Wani hadith ya ce badaru bil a'mali fitan yusbihu ar-rajulu fiha mu'min wa yamsi kafiran. Da safe an wayi gari lafiya da shi mumini mumini, kafin maraice ya kafirta. Me ƙarshen ta ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya qalil. Duniya ce za a buɗe mishi sai ya sayar da addinin shi ɗinta. In kun lura, ko ƙasashen Larabawa nan da muke kuka, mun gaji da faɗan sunansu ma. Duniya ce Allah ya buɗe ko? Innal insana la yatagha ra'ahu istaghna. Sun ga sun yi wadata, sun yi shikenan, abinda suke nema yanzu lahu suke nema, jin daɗi. Mun gaji da ibada. Sai Allah ya jarabe su da dukiya. Gashi nan sun a wannan. To yanzu ya makoma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sunnan ta ce gaskiya fa ce ainihin halin da ke da'awarta, sai kuma Allah ya zo ya kallaba zuciyarsu, sai ya koma suna maimakon su nashara sunna, sai suna nashara kuma fasadi. Kuma fasadi nan ba tun yanzu suka fara ba, a hankali yake zuwa tadrijiyan haka ɗaya a hankali hankali ya zuwa halin da muke ciki. To ya mu masu da'awa ta sunna, ya za mu ji in ba mu tsaya muka yi inkari ba, sai dai kawai ahlul bid'a muke inkari, to mun zama munafukai. In ba mu inkari ba, mun zama me? Munafukai. Kuma inda zaka gane duk wani malami mai ruhi, duk wani malami mai tsoron Allah, sai da aka bi aka kama shi aka kulle min gairi zam, ba wani laifi. Ka san an ce in baka son mutum ko akan ruwa yake tafiya sai ka ce me?
Ya tada kura. Saboda haka magana kawai ake jira yayi wata 'yan magana kawai a jiya sai a kama shi. Don an kukkulle su. Wayannan su ne malamai bayan Allah na gaske, suna nan kukkulle. Duk malamanmu ne Saudi Arabia. Saboda haka yaran nan shi sa da suka zo muna da hayaniya. Wajen kaje Saudi Arabia ba wai shine zaka zo ka canja mutane, ka canja musu mazhab ba. Abun bakin ciki ne an biya su su je su yi karatu, su zo su koya ma mutane abin da yake ba kuma Saudi Arabia ba ne suke. Domin a Saudi Arabia za ka yi bahas ɗinka fil jami'il mazahib, wanda ya shari'atul islamiyya zai yi jami'il mazahib, ba ana koya mishi ne ya zaɓi wancan ba. Su neman shiga su don neman menene? Ku ga fa malam Allah ji kanshi. Kun ga dai malam ya je ya haɗu da su ne tare da Sardauna, kuma malam ya ba da shawara a kafa Rabitatul Alamil Islami. Aka kafa na shugabannin ƙasa. Sai malam ya ce, Sardauna ya ce malam kai ka zuwa kana abun nan dina. To tunda malam yake yana ta zuwa, saboda haka ya je ya same su ne ba kan wato suna ganin ƙimarsu domin mutanen suna ganin ƙimarsu, domin mutanen suna ganin ƙimarsu. Amma inda yake malam haka a cikin wasu da suke kiran kansu Ahlus sunna, sai su zagaya wurin malaman Saudiya suna ca kaga Sheikh Gumi ya ce kaza, Sheikh Gumi ya ce kaza, suna ƙoƙarin batawa. Shi yasa wata rana ce muku ba mu da munafuki sai wa? Sai cikin Ahlus sunna, ba Ahlus sunna ba. Ba mu da munafiki sai cikin me? Domin wanda ya zo ya nuna bid'a shi, ya yi kira zuwa bid'a shi, wannan ba munafiki ake kiran shi ba, ana kiran shi ahlul bid'a. Wannan ahlul bid'a ne, dan bid'a, domin yana bid'a shi. Wanda zai zo ya ɓoye kana kamar abokinka, ya saci makullinka, ya shiga gidanka ya yi maka sata, wannan shine ɓarawo. Amma wanda zai da rana ya fisge maka kaya, ba kiran shi sarik, dan ƙwace ne wannan, ba ɓarawo ba ne. Kun gane? Amma wanda ka amincewa ya je balle ya je ya sata shi ne. To haka muke, dole mu gaya mu gaskiya don mu bar wannan hanya. Kuma shi yasa kuga bid'a take bunƙasa, suke da bakin magana. Ga uwayen nan ma sun fara abun da yake kowa ya sani, kullu mu'min ya sa abin da suke kuskure ne. Mu kasa musu magana. Allah shirya da mu.
Akan makalla. Nan wajen wanda bai ba da zakka ba ya ce in ya rasu yayi wasiya. Na in ya yi wasiyan cewa a fitar mishi. To sai zama malam ba shi wasiyan ba. Iyalan ne suka ga dacewan bayan ya.
A wannan kuma daban. Wannan ba ma iyalan ba, wani kawai bawan Allah ya zo saka ce malam wani ana bin shi bashi, sai ce na ɗauke, Allah saka mishi da alheri. Ana yi min kaza ya ɗauke, ko yayi bakance kaza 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 akwai hajji akan shi, ce na ɗauke na biya. Wannan kuma yana cikin amalu khair.
Zakka yake magana.
Baya cire zakka ba.
Eh, ta yi dukiya ce, maliya ce. Ana yin abu mali amma ba yin abu badani. Da kamar sallah ne bai ba shikenan, ba yadda za a yi mishi. Da azumi ne bai ba, ba yadda za a yi mishi. Amma dukiya hukuk na mal ana iya ma niyabatan an wani.
In sun cire ya yi.
Yayi sosai, sun taimaka mishi.
Assalamu alaikum.
Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato malam, wajen mai fusgewa ɗin nan.
A'a, ba babin muke ba.
Na?
Ba babin muke ba. Misali kawai daga Eh.
Ƙwace. Yau ai ka yi magana ƙwacen ne.
Eh.
Wato idan mutum ya yi ƙwacen ya kai wato yadda za a
Eh. Bayan kyanu shi, domin ba sariq ba ne, nahib ne.
Ko kana jayayya ne? A wani zai ce, a ya za a yi? A wannan ta'azir za mu yi. Ta'azir. Amma yanda yake ba bai kamata yi ma mutum ta'azir ya kai haddi ba. Tunda haddin sata shine yanke hannu ko? To ta'azir ba zai kai bulala ko a kulle shi ko a yi wani abu wanda yake zai ƙara tsoratar da mutane. Me yasa shari'a ba ta yi tsanani akan wanda zai fisge ba? Domin nan take za a gan shi. Nan take za a gan shi, ba zai gudu ba. Amma wanda ke zai ci amanan mutum ya zagaya a ɓoye, ya ci amanan mutane, ya je ya sace musu kaya daga hills, to shine ɓarawon da aka ci an yanke hannun shi, a katse hannun shi. A su amana ne su, wannan su ba barayi ba ne. Eh? Ban ji ba? Sun ci amana ne, cin amana ne. So nan gaba ka ƙara kawo wanda zai ɗauke. Kai kamar ka ce ne ga sun je ka yanda kake so fa. Shi sa kuna mani wasa ne a ce muku siyasa tana da muhimmanci. In kun zaɓi mutum shi kenan yanda ya da kuɗinku, sai kuma shi da Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da sun ƙwaci kuɗinku sun dake ku, isma'u wa ati'u, ku yi musu da'a. Ku nemi haƙƙin ku wurin Allah, su kuma ku ba su haƙƙin su, shine da'a fi ma'ruf. Ba wasa ba ne.
Haraji hajojin nan su kamar wanda aka ɗauka suna aiki gurin karɓar harajin nan, to ya hukuncin su yake?
Eh. To ai zamani ne ya zo kuma ya juya, sai ya zo ya kamata a yi maƙasid da shari'a. Abin da ke nufi shine menene maslaha ga al'umma. Ba yanzu an dawo an zo ana yi wata doka ba, sai masana da manya da kowa suka ga cewa wannan dokan nan ba maslaha ba ce, ko? Ba ka ga bakin su ya haɗu cewa a kau da ita ba?
An kawar.
Domin maslaha ake dubawa. Tunda haka ya zo mu zamani ya zo haka, sai mu duba maslaha. Menene fi muna maslaha mafita, sai mu aiwata shi da neman Allah ya gafarta muna. Sannan kuma ran da muka samu iko da ƙarfi da sai mu dawo hukuncin Allah. Sannan kuma ku sani da yadda muke ce muku, na jiya nake ba su labari, akwai ƙasa Guyana, arzikin mai suka samu. Daga samun arzikin mai shikenan sai suka ɗauke haraji, kai mutanen ƙasar ma aka rarraba musu kuɗi. Kamar Odoji, lokacin da aka yi Odoji. To ya za a yi ƙasar nan tana batsai da kuɗi? Ƙasar nan da ƙasar yanzu Faransa lallaɓa mu take yi. Ba ku gani da suka tarbi shugabanmu ba? Wani irin tarbo na zafi-zafi ko? Ba duk na munafunci ne. Na munafunci ne. Ƙasar nan batsai take da dukiya, kuma da arewan da kudu, da arewan da kudu. Na ji mutane game da kundin abun nan ɗin suna cewa Lagos za ta kwashe. Ba shi ya kamata su yi magana ba. Shugabanninmu ba za ku ce wai Lagos za ta kwashe abin da ita ce ta yi generating ba, wai ta kwashe, ko da duka ta kwashe ba ta yi zalunci ba. Ina ne ya kamata ku yi magana? Lokacin da za ku bari headquarter, headquarter, headquarter na bankuna su zama a Lagos. Lokacin da za ku kamfana, kamfana su zama a Lagos, ina bankunan ku da headquarter su a Kaduna ko Kano, ina suke? Ha? Kana can kana bacci? Kana can kana bacci? Kun bar mutane cikin talauci da gangan? Wani saurayi ne ya yi application for banki application. Da aka ga kuɗin da yake yi, har sai da Central Bank ta ce su tsayar da registration, su tsayar don biliyoyin kuɗin da ke cikin 'yan kwanaki. Shikenan da yake su ma sun fara kuɗi sun yi nauyi, su ma suka je aka canja aka ce an ba su ci gaba. Ina muna bacci sai an zo da doka sai mu fara ihu. Ina masana'antun namu?
Babu.
Nan textile Je in ka je Kakurin nan, duk textile ɗin nan ya kaga aka yi da su? Wani ya sa kuɗi sun tashi? Amma gidan giya fa?
Yana nan.
To kun ga wani abu kenan, an ce allura ke tono me? Allura ke tono garma. VAT ɗin nan dole sai an yi biyu, halal VAT da haram VAT. Mu mutane da muka ce shari'a muke yi, sai a ba mu na halal VAT. Gaskiya ne, domin za a cire VAT na Kaduna sai an cire da na me? Da gidan giya. To bai halatta mu ci shi ba. Saboda ka sarƙaƙiya muke da munafuci da yaudaran juna da son kuma amfani da siyasa a wurin da ba muhallinta ba. Mutane ne sun fi fitar da kuɗi, sai kuma ka zo kai kyalman ji, a'a, ba za a ba su iyakan da suka fitar ba, a rage musu, a ƙara ma wancan. Me hana wancan ya fitar? Haba, mun ka zama adalci fa. Walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin. An ga adalci. Sannan mu kuma ba ma shan giya, ba ma caca, ba ma abubuwa ɗin da ya kamata shi VAT ɗin ya zama biyu, gwamnati ta rabe shi biyu. Akwai states ɗin da ba sa shari'a, a ba su shi. Mu kuma wanda ke ake shari'a, a ba mu namu VAT daga wanda ke VAT halal. Don kama ci kuma ci kuɗi.
Malam ya goyi baya a sa wannan VAT ɗin kenan ko?
A'a, a duba shi, yana buƙatan kwaskwarima. Yana buƙatan kwaskwarima, amma sa shi ɗin ya fi yadda muke zaune yanzu. Ka gane abin da nufi? An kawo kundu ne, akwai alheri, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, sai mutum a ce gaba ɗaya da alherin da sharrin a zubar. Cewa kamar yadda kowa suke cewa a kawo shi a sake mai kwaskwarima yadda ya dace, kada a yar da shi. Domin yadda muke ciki yanzu akwai musiba. Ana ɗiban haraji, federal ta ɗiba, state ta ɗiba, local government kuma me ya ɗiba. Sannan kuma a kan hanya yau trailer in ta ɗauko kaya daga Kano za ta je Lagos, nawa zai kashe?
Ya san iyaka.
Eh?
Ba wanda ya sani.
Duk su ne ashabu max. Ku yi hankuri, duk masu karɓan kuɗin wayan nan fa duk 'yan wuta ne, duk 'yan wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ka ɗauko kayan mutum, me yasa za ka ɗauki kuɗi a hannun shi? Laish, me yasa?
Subhanallah.
To so sai mun gyara kasuwa da cinikinmu, sannan za mu ci gaba. Amma mu fito mu yi kamfanoni, mu fito mu yi masana'a, mu fito mu yi bankuna namu, mu huta da nauyinsu mutane. Sai mu yi namu bankunan. To Allah shirya da mu.
Malam yana nufin yin wannan zai sa mu ma mu fito mu yi.
To da ba a yi dokar ba, mun yi kayan, eh, sai kenan in an ci gaba sharri ne gare mu ko? To a yi dokan mana a gwada, ba an ce da gwadawa jirgi mai da mu gani ma. Shi yasa aka ce siyasan nan in ba taimaka ba kuma sai ka kawo wanda zai juya akalan ya taimaka daidai ko? Shi da siyasa ai. Amma a ce mu zauna yadda muke haka, ba kamfuna ba komai, sai dai mu jira a kawo mana kuɗin da aka tatso daga nan, daga can, daga can, a ba mu mu dinga cinyewa da cikin da datti da haramun da duk kuma mu ci.
Akaramakallah, ai mutane na cewa ai su shugabannin namu ba tun da dama ba suna yi don talakawa ba ne, abun ya shafe su ne yanzu.
Eh, to kai ba ka so ya shafe su kai?
A'a, ina.
Ba ka so ya shafe su? Ai da aka shi Sardauna, wani su murna ma suka dinga yi. Murna Sardauna fa.
Sai da Ironsi ya ce to zai tara duka emirs na arewa ya kai su kudu su zama emirs a can, oba oba na kudu ya kawo su me? Sai hankalin me? Hankalin su ya tashi, sai yanzu suka gane sun rasa Sardauna, sannan aka ce ai araba. Kuma Gowon ya zo har aka zo su Obasanjo suka yi local government reforms, aka ma ƙwace mulkin kaka. Arewa nan fa muna da babbar matsala a traditional institution, muna da babban matsala a religious institution, muna da babbar matsala a talakawa ma. Ga matasa da wasu zo da tasu sabuwar GSM, sabuwar matsala kenan. Yara matasa, yaran mu mata sai fanɗarewa suke yi, yaran mu mata sai fanɗarewa suke yi. Saboda haka muna da matsala a arewa nan gaba ɗaya ƙwarai da gaske. Allah zai iya ma kafirai, ya ce fama hilil kafirina amhilhum, su kafirai ne, Allah zai iya ƙara musu dukiya, amma mu tunda mun ce imani muka yi, mun ce shari'a muke yi, to Allah zai azabta mu nan take, wallahu sari'ul iqab in mun kibi. Shi yasa kun ga inda aka ce ana karanta Qur'ani ko sai Allah ya fitar da azaba can, inda aka ce an kafa shari'a sai Allah me ya fito da azaba mai tsanani. Baka wasa da Ubangiji, nan take zai tona asirinka. Shi yasa muke roƙon Allah ya dawo da Saudi Arabia kan tafarki, kan hanya. In ba haka ba zai shigo da azabar da Allah kaɗai ya sani. Wata fitnatul la tusibanna alladhina zalamu. Wa alaikum assalam.
Akan a fitar mai da zakka na wanda bai a cikin sulusi za a cire.
Eh. Eh.
In ya wuce da kuma wanda suka biya mai ba shi ya wasiya ba. To shi ma daidai sulusin ne za a tsaya ko?
Kamar ya wani wanda suka ce sun ɗauke mai sauran wanda bai kuɗin shi ba zai ɗauka ba?
A'a, wanda suka ce bari su biya ma, kamar yadda malam ɗazu ya tambaya, wanda suka ce za su biya ma
Mahaifinsu daga cikin kuɗinsu,
eh, da ok, daga cikin kuɗin su ne.
daga cikin rabonsu na gado. Shi ita zakkan za a tsaya iyakan cikin sulusi ne. In ta tsaya wurin sulusi, abin da ya rage na magada ne. Sai magada suka ce a'a, tun da zakka ce, a'a mun yadda a cire, sai a cire.
A wancan wasiya ne yasa ba a cike ba, ba a wuce sulusi ba.
Eh, akan duka in mutum ya mutu Allah ya mai sadaka, Ubangiji ya ma mutum sadaka a game da dukiyar shi da sulusin kuɗin shi. Matukan mutum na da rai, dukiya tashi ce sai yanda yi. Amma in ya mutu fa, sai Allah ya bashi sulusin dukiya tashi, wadda yake za a iya biyan wasiya, za a iya cire irin wayannan abubuwa da yake abubuwan da ya lazimce shi.
To a wancan na farkon, malam, za su iya cike mai
Kamar ya?
kamar wannan na wanda ya yi wasiya ɗin. Yanzu ya kai sulusi ɗin, nufi na sun fitar amma kuma ba a riga an cire ba, su za su iya cirewa su cike mai.
Oh, bayan sun cire na zakkan sai kuma su zo su cire sulusin wasiya, komai duk za su iya da kuɗinsu, ba nasu ba ne. Magadan da suka yi gadon abin da ya rage za su iya ma ubansu duk abin da suke so.
Malam, irin akwai wata wasiya da ya kamata a yi ta. Wani mutum ne ba lafiya, sai maƙocin shi ya zo yana gaishe shi. Sai ya ce wannan gaishe shi da yake yi ba yana zuwa ya gaishe shi da wani manufa ba ne, yana so ya zo ya ga jikin shi ne. Sai ya tara yaran ya ce ko na mutu zai zo yana son gidan nan kar ku siyan mai. Kuma haka aka yi, yana mutuwa ya nemi gidan wallahi zai siya. Yana so a siya.
Eh, to me tambaya nan?
Wasiya shi za su sayar mai da gidan ko ba za su sayar mai ba?
Za su sayar da gidan ko za su fasa?
Tun daga ubansu ya bar wasiya.
A'a, wannan ba wasiya ba ce, wannan nasiha ce. Ka gane, nasiha ya musu cewa wannan maƙiyin babanku ne, shine nasiha, ka ku sayar mishi da gida. Amma in yana mutuwa ba gidan shi ba ne, gidan waye? Magada ne, sai abin da ya dace shi ne kai. Kaman wasu bayan Allah suka zo mun, mahaifinsu kafin ya rasu Ya ce don Allah gidan shi kada a raba shi, wannan kaza kada a sayar, wannan kuɗin shi kaza a yi kaza, sannan sauran kuɗi akwai sauran yara da ba su yi university ba a biya musu, sai an ƙare sannan a zo a raba. Wasiya na ce a wannan ba wasiya ba ce, wannan nasiha ce. Saboda haka in ya kama a raba a raba, domin ba kuɗin shi ba ne. Sannan kuma wannan da su ƙare university ba, ba su da rabo a cikin gadon. Ta shi na amfanin gadon ai, shi na amfanin gadon ai, shi na amfanin gadon da cire gadon su. Har ma ana cewa kuɗin irin wannan zakan nan da aka bar ma yaran nan a samu abun nan wali a kansu, ko wasi ake kiran shi, yana juya musu kuɗin kan zakka ta cinye. Allah ya shirya da mu. To fa thuluthi ko mubda ko a ta ai sura dan wuri na fa inna zalika fi thuluthihi ko mubadda'un ala alwasaya, ana gabatar da shi akan zakka akan wasaya. Wal mudabbaru sihha, wanda kuma aka tadbirin shi a sihha yana lafiya, mubadda'un alaihi, ana gabatar da shi akan ibn ko zakar da bai biya ba, domin yan tabawa Allah ya nuna ya fi ƙarfi akan ma biya ma mutumin da bai biya zakka ba. Wa alaikum salam.
Wani ne ya auri wata Kirista, musulmi ne, sai aka yi auren sai ta musulunta. Da yake tana da kuɗi bayan ta musulunta, tana da kuɗi ya aure ta.
Tana da me? Eh.
Sai ta musulunta kuma bayan ya auren sai ta rasu.
Sai ta rasu.
Iyayenta, eh, da yake iyayenta ba musulmai ba ne, sai suka ce dukiyar su ba su wani abu.
A'a, mutum ya auri wadda ba musulmi ba, sai ta mutu ta bar dukiya.
Ta musulunta.
O, ta musulunta.
Ta musulunta. Bayan ta aure shi sai ta musulunta.
Bayan ta aure shi sai ta musulunta. To uwayen ba sa da gado, ta yi wasiya a basu? To ba za a basu ba.
Allah ya saka.
A sosai zai iya musu ihsani, kuma ihsani nan da yawa ma sai kaga sun musulunta. Wa alaikum salam.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله،
Malam yana da interview ne shi yasa.
أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Da Allah muna roƙo ga ɗalibai a kowane guri da malam zai ɗan abin nan. Da haka in an yi sallah don Allah kada a ce ana son ganin shi. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadin.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين. Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين. Alhamdulillah.